ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 217, yau 22 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bayan 400 da 1000, yau 7 ga watan 10, watan Oktoba, shekara 2023. Da farko muna farawa da ta'aziyya ga ɗan uwa Malam Sani, chief security na wannan masallaci. Allah ɗauki ran ɗansa yau kenan. Allah ya masa afuwa, ya gafarta masa, ya ba shi aljanna, mun kuma kyauta ƙarshen mu, isa idan mun mutu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi babi mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ba wani bawa wanda yake son kusanci da Allah da kuma son dacewa a duniya da lahira face sai na kula da wannan sallah. Sallah ce ta bayan Allah masu koma ga Allah, masu son haɗuwa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda suke son cika da kalmar shahada sun zo mutuwa. Wannan babi ne mai magana akan raka'atayil fajr. Duk mai son shiga aljanna za ka ga yana ƙoƙari ya tashi kafin a kira as-salatu, yana miƙa addu'o'insa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wanda zai shantake ya tashi bacci, sai an ce qad qamatis salah sannan zai tashi daga sallah, daga bacci, to hakika wannan an tafi an bashi lada da yawa ya tafi. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ke sakkowa saman duniya ya ce ina mai buƙata, na amsa masa, ina mai neman gafara, ina mai nan tuba, shi na ta bacci. To amma wanda yake saitin lokacinsa, yake targeted din wannan sallar, za mu je falalata khairu min ad-dunya wa fiha. Kawai raka'a guda biyu, ko da ke raka'a biyu ba kawai bace, amma dai ba ta da wahala. Yaro ma zai yi, babban ma zai yi, tsoho ma zai yi. Idan ba ka iya tsaye ba, ka yi a zaune. Idan ba ka iya a zaune ba, ka yi a kwance. Har wasu malaman sai girma wajiba ce, a sallan baya barinta, saboda an ce khairu min ad-dunya ma fiha. Inda za a baka daki, a ban daki, a ba mu daki gaba kowa ya bayanin me yake cikin duniya, za ka ga mun faɗi abubuwan da kai baka ambata ba, ni ban ambata, wani ya ambata, abubuwa kala kala. Ko ba mu taɓa sanin menene alheri a duniya ba. Kayan alatu da jin daɗi sun fi ƙarfin hankalinmu a duniya. To an ce khairu min ad-dunya ma fiha, kai waraka guda biyu. A ce duk wanda ya dace da wani ya dace da aljanna insha Allah. To wannan babi babi ne, kada ka yadda a tafi a bakka face sai ka zama malami a kansa, ka koya matarka, ka koya 'ya'yanka, ka ba abokinka. Da wannan aikin alkhairin kadai mutum ya dace, ya dace insha Allah. Allah ka sa mu dace. Malam ya ce babi da yake magana akan takidu rak'atay al-fajr, wayan tabbatar da wato falala game da wannan raka'a guda biyu, rak'atay al-fajr, wa takhfifi qira'atihima, da kuma khaffafa takaita karatun da za a ciki. Ba a so a tsawwala, mutum ya dinga sallah mai ita kamar tahajjudi ko qiyamul layli, ya khaffafa surori gajejjeru ya karanta su. Waddaja'a ko waddaja'a, addaja'a shine kwanciya, wato idan mutum ya yi sallace su sai ya kwanta a ɓangaren dama. Za mu zo mu karanta bayani a kai da falalar sunna ci ba wajiba ba mutum ya kwanta a ɓangaren dama, da kuma me yasa sallam yake yi. Wal kalamu ba'dahuma, da kuma ya halatta mutum ya magana bayan su, wato kai raka'a guda biyu zaka yi magana da iyalanka da ƴaƴanka da ƴan masallaci, babu laifi in ka shigo masallaci. Wa qada'ihima idza fatata, da kuma mutum idan ya zo ya tashi a makare, yana bacci, a ce qad qamat sala, ya tashi a gigice ya je ya alwala, da yake limamin yana tsawalawa, yana jan sallar asuba raka'a ta farko, ya ja ayoyi guda 30 ko 40, har kai alwala ko ka same shi. To dan an sallame, shin zaka iya biyan bashin da ake banka na wannan sallolin guda biyu ko ba kai ba? To za mu ji bayani akan insha Allah. Mallam rahmatullahi alaihi sai fara da hadisin na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, kala take cewa lam yakun nabi sallallahu alaihi wasallam ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan min.
An sallan bai kasance ba yana ba da matuƙar mahimmanci da lazimtar wasu salo daga cikin nafilfili ala rak'atay al-fajr fiye da rak'atay al-fajr. Wato ba wata nafila na sallan muke ba ta muhimmanci da kulawa da lazimtarta. Haka wannan an koya mana sunna. Sunna ba kullun sai kayi ba, yau kayi, gobe ka huta, ko satin nan kayi, wani satin ba a ganka ba. Ita ce sunna. Lallai mutum yana sunna ya bambanta ta da wajibi. Wajibi kullun sai kayi, in baka yi ba akwai haƙƙi, in kai lada, in baka yi ba akwai zunubi, wajibi kenan. Amma sunna in kai ƙarin falala da alkhairi, in baka yi ba baka da komai, zero zero. To mutum ya yi ƙoƙari irin wannan aiki ya bambanta da sunna. In kuma yake shi ya ɗora wa kansa duk sunna zai ta hayya mutu, shikenan ba matsala. Amma kada ka ɗora wani. Ita sunna ba a ɗora jama'a, sai dai mutum ya ɗora kansa. Amma wajibi za a ɗora kowa, ya zama mukallafi. Wannan hadisi malam ya ce muttafaqun alaihi, wato da malam ya ce muttafaqun alaihi, wato Imamu Ahmad da ashab kutubus sunna su suka rawaito. Wa anha, da gare ta ila na Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare da gare ta, ummul mu'minin, annabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce raka'at al-fajr ko raka'ata al-fajr, wato raka'a guda biyu ta al-fajr, khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi alkhairin duniya da abin da ke cikin, ko sun fi duniya duk abin da ke cikin ta. Wato inda duniya akwai alkhairi, in akwai wani alkhairi a duniya to sun fi, in ku babu shi kenan. Amma kada manta duniyar nan mecece? Law balagat, da a ce duniya ta kai me fuka-fukin sauro, lama saqa kafirun sharbatan ma, da kafiri bai samu kofin ruwa ya sha ba, saboda ba ta da kima. An sallama ke cewa ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, duniya tsinanniya ce, abin da ke cikin ta ma tsine ki, illa zikrullah wa ma walaha wal alimul muta'allim, sai zikirin Ubangiji da abin da ya kama da zikirin Ubangiji, na filfili, azumi, aikin alkhairi, sannan da malami da wanda yake ɗaukan ilimi. Shi yasa ake so mutum ya zama in ma ka zama malam, in ma ka zama ɗalibin malam. Kar ka yadda baka nan, ka rayu a haka, ka mutu a haka. Ka nemi ilimi ka bayar, ko ka zama kana ɗauka haka mutu. Amma duk wanda baya cikin wani tafarki ya zama mal'unun, tsinanne ne, Allah ya mu. Yasa Allah ya sake tabbatar wal asr innal insana lafi khusr. Rayuwa wannan time da muke da shi is limited, kuma a cikin akwai mai alkhairi, akwai mai hasara. To innal insana, dukkan dan adam ya cikin hasara, sai wanda ya imani, ya aiki na ƙwarai, ya umarni da abu mai kyau, ya umarni da haƙuri. To Allah ka samu dace. Wannan raka'o'in guda biyu kawai baka buƙatar kai minti 2, kowace raka'a minti 1. In ma mai gudu ne kai sakan nawa? Biyar biyar. To mutum ya dire kasi. Khairu min ad-dunya ma fiha. Inda a ce mutum bai kulla alheri ba da za a zo a gani, sai wannan kadai yayi a cikin 24 hours ya tsira insha Allah. Amma abin takeici shine mutum a cikin awa 24 babu abin da ya tsinana wa kansa a lahira. Babu istighfari, ba salatin annabi, ba tahlili, babu bara, babu komai. Bai wa Allah, bai kansa, bai al'umma ba. Amma kana ganin sa online yana ta kallon sabo, yana ta aikawa da sabo. Sau da wayan nan kan ka ga alheri uku, kaga sharri 10. Kana buɗe sai annabi maka wata mace tsirara, kai baka nema ba. Shi yasa mutum dinga fara da bismillah. Za a kunna wayar ka bismillah. Shi yasa wasu manyan mutane suke burge ni da wayar da komai baya buɗewa akwai lokaci. Wani sai 12 zai buɗe, 12 zuwa 4. In ka bugo masa ƙarfe 8 za ka same shi ba, sai dai ka zo ƙofar gida. Wannan tsari ne mai kyau. Amma ka ga samarinmu da muke so su riƙe mana ƙasar nan gobe, su zama su ne shugabanni, abin da ya addabi iyayenmu suka kasa gyara, su su gyara mana. Amma ya ɓata lokaci a cikin social media, yana ƙoƙarin ya shiga bitcoins da wasu abubuwa. Ciɓa gas, zuciya ta mutu, ciɓa gas online. Kamfanin da baka san shi ba, na ga wani wai Alhaq, wai kamfani ne, banki ne na tsara kuɗin musulunci, amma online yake. To dan Allah in ka shiga ka tsoma kuɗinka ya hau sama ya gudu, ya ka samu shi? Amma an ce na musulunci ne. Irin abin nan da aka ce zai fashe, ya fashe ne har yanzu.
To irin wannan musiba da bala'i ma. To amma samarin mu so muke a gina su. Ana so a hana samarin mu neman ilimi. Ana zuwa university mu ana kidnapping ne 'ya'yanmu dan kada sai karatu, dan kada sai karatu. Katsina, Zamfara, Kaduna, banda Borno, abin da ya yawa akan Boko Haram. To wallahi samarin mu sai sun tashi, matasan mu sai sun tashi. Babu turanci, in babu turanci babu Nigeria. Ba wanda ka ce kai larabci za ka yi, in ka je Abuja ba ka yi larabci. Dole kai turancin nan, in baka da shi ba za ka kare hakkin kanka ba, ba ka kare hakkin ƙasa ka ba. To an hana yaran ma su karatu samu turanci. Daga ya samu waya, kuɗi waya, waya ɓata lokaci. To Allah gyara mana, ya gyara wannan ƙasar ta samarin mu su gane raka'atul fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Allah ka samu dace. Malam ya ce wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, da Imam Muslim a cikin sahihinsa, Imam Tirmidhi wa sahahu, Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wa fil bab, a cikin wannan babi da suke magana akan falalar wannan raka'atul fajr, an karɓo daga Sayyidina Ali a wajen Ibn Majah da kuma Ibn Umar inda Imam Ahmad da Abi Dawud da Imam Tabarani a cikin Mu'jam, gairu hadithihi al'ati, banda hadisin namu karanta. Sannan a rawaito wannan hadisi har ila yau da ke magana akan falalar wannan raka'a guda biyu a wajen Ibn Abbas, banda Ibn Adi fil Kamil ya rawaito, in ka duba mujalladi na 7 shafin 216, da kuma hadisin Bilal a wajen Abi Dawud a cikin sunan, hadisi mai lamba 257, hadisi ne ingantacce. Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi sai dora akan fassarar kalmomi, yace ad-daj'ata wad-dij'a. Ad-dij'a ya ce bi kasri ad-dadi al-mu'jama. Ad-dij'a da kasra, kisra a ƙarƙashin dad, mu'jama mai ɗigo kenan, shine ad-dij'a. Me ake nufi da shi? Al-hay'a, yanayin da mutum zai kwanta. Dij'a ala wazni fi'la, wato wazni na hay'a ko ismu al-hay'a. Wa fathiha, zaka in fataha akai kace daj'a ko dij'a ko daj'a da fataha duk zai yi. Wato almarra, wato kwanciya ɗaya. Malace dhukira ma'ana zalika fil fath, a ambaci ma'ana wannan a cikin Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, in ka duba zaka samu wannan bayani. Qawlu, faɗin sa, ashaddu ta'ahudan, fi riwayati Ibn al-Khuzaimah ashaddu mu'ahadatan. Ta'ahudan da mu'ahada duk lafazi ɗaya ne. A sallam yana tsananin kiyaye su, yana tsananin mulazamar su, yana tsananin kulawa da su sallallahu alaihi wasallam. Imma tafiya yake, imma kuma a zaune yake. A inda kawai ba a rawaito ba cewa yayi shine lokacin da ya taho daga wato ranar Arfa da ya zo Muzdalifa. Abinda aka ba mu labari shine yayi sallar magariba, ya sallar isha, sannan ya kwanta sallallahu. Da ya tashi kuma ba a rawaito cewa yayi rak'atul fajr ba. Hadisin Jabir bin Abdullah bai ambata ba. To wani sai ya gani cewa anan ne kaɗai ya bari. Wasu hadisan da suka cewa yayi, hadisan ba su inganta ba. To amma dai an nuna cewa yayi sallah asuba, da na je Mash'ar al-Haram ya zauna har sai da ranar ta fito, ranar babbar sallah kenan, yawmul hajj al-akbar, Allah kai mu aikin haji. Sannan ya gangara ya shiga Mina sallallahu alaihi wasallam. Malam ce wali Muslim, Muslim ya rawaito, ma ra'aitu ila shay'in min alkhairi asra. Yace ban taba ganin ma'aikin sallam yana gaggawa zuwa ga wani aikin alkhairi ba asra minhu, wanda yafi wannan, yafi me ila rak'atay al-fajr, ai ila rak'atayn qabla al-fajr. A sallam ba wani abin da yake gaggawa ya aikata, yana kuɗayi, yana so, yana gaggawa, yana lazimta zai raka guda biyu kafin sallar alfajr. Zada Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ƙara min hadha alwajh, daga wannan fuska, wala ila ghanimatin. Yace ko da zuwa wajen neman ganima an sallam baya wannan gaggawa sallam. Sai dalalatu alhadithain, hadisan me suke magana akai? Malam Shaukani ya ce wal hadithani, wannan hadisan guda biyu, yadullani ala afdaliyati rak'atay al-fajr, suna bayani akan falalar rak'o'in nan guda biyu, wato ta rak'atay al-fajr kafin sallah asuba. Wal istihbab at-ta'ahud lahuma, cewa mustahabi ne mutum ya dinga lazimta su, ya dinga kulawa da su, mustahabi ne, ba a ce wajibi ba, amma mustahabi ne. Me mustahabi? Abin da ake so. Sannan yake wa karahati at-tafrit fihima, kuma akwai karhanci wajen wato nuna tsanani a ciki.
Da wuce gona da iri a ciki. Za mu zo mu ji me ake karantawa a ciki. Kawai ka ɗauko suratul Baqara, ka damƙi ayoyi guda 50 a ciki, sai a yi sallar asuba kana raka'a ta farko. Kada kai wani ganganci. Ka lago ta biyu, ka sake damƙar aya 50, Ali Imrana, kan ka sallame rana ta fito, kai baka sallar asuba ba. Kuma sannan sallar raka'atul fajr mai cece ta ba wajiba bace. Yasa malamai da suke samu saɓani akan bambanci akan me wajibi, me farali. Wanda suka bambanta tsakanin wajibi da farali su ne mazhabar Hanabila. Suka ce alfardu daban yake, sannan wajibi daban yake. Suka ce duk abin da yake cikin arkanul khamsa fard ne. Tauhidi, imani farilla ce. In babu imani, ba tauhidi, ba kaɗaita Allah, ba imani da ma'aikin sallam, ba musulunci. Dole babu abin da yake sauke shi. Sannan tsaye da sallah, salloli farillai guda biyar. Azumi farilla ce, sai wanda yake da uzuri. Sannan ba da zakka farilla ce ga wanda yake da kuɗi, kuɗi ya kai nisabi. Aikin haji farilla ne, mai lafiya, mai ilimi. Akwai sharɗai guda 10 a kansa, idan sun tabbata gare ka, lallai tafi aikin haji. To sai suka ce kuma mai wajibi? Suka ce wajibi shine Annabi sallam ya dinga yi a rayuwarsa bai dina ba. Wani suka kafa hadisi, suka kafa hujja da hadisin musi a salati. Wai musi a salati, mi bayani akan sa. Wani bawan Allah ne zo masallaci, sai raka a guda biyu a gefen masallaci, sai ta so ce, "Assalamu alaikum ya Rasulullah." Sallam ya amsa masa, ya ce, "Sallah kai?" Yace i. Yace, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Yace, "Koma kai sallah, ba kai sallah ba." Mutumin da ya koma inda ya je sallah na ya raka a guda biyu, sake dawo. Sallam ya ce, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Koma kai sallah, ba kai sallah ba. Har sau uku. Yace, "Ya Rasulullah, la uhsin ghairaha, ai ba zan iya sallah tafi wannan ba." Ka san mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce koma kai sallah, ba kai sallah ba, me zai yi? Zai ɗauko duk dabarunsa, duk iliminsa na sallah, zai tsantsare ya tsara sallar nan ta kyau. To yayi ta ƙarshe aka ce bai sallah ba. A sallam hadisi ne mai muhimmanci game da sallah. An sallam ya koya masa yadda ake sallah. To amma akwai abubuwa da dama annabi sallam bai faɗa daga ciki ba. Hujjar da aka bayar misali sallam bai faɗa daga ciki ba, saboda ahkam na shari'a ba su gama sauka ba. Musulunci tafiya ke tadrijiyan, baya tafiya lokaci ɗaya. Saukar tsani yake. Yadda aka sauka daga tsani, daga matakala ta farko kai ta biyu, ta uku, ta huɗu, haka je ƙarshe, haka musulunci yake. To ala kulli hal suka ce me wajibi shine abin da sallam ya kasance ya dinga a rayuwarsa bai daina ba. Me ce sunna, me mustahabi? Am sallam abin da yake yi ba kullum ba, ba ko da yaushe ba, kamar nawafil da mafilfil da yake sallam, azummuka da yake sallam. Sai je ɗakin Nana Aisha ya mata daban, ya je ɗakin Nana Hafsa ya mata daban, ya zo jin sahabbai ya musu daban. Alama ce sunna ce. Kuma wannan saboda rahama ce ta addinin musulunci, dan kada a ɗaura mana nauyi. Allah mun gode maka. Idan muka da kan karatunmu, malai ce, wa qad sadalla bihima ala anna rak'atay al-fajr afdalu min al-witr, wa huwa ahadu qawlai Imam Shafi'i. An kafa hujja da wannan hadisai guda biyu da aka karanta cewa lallai rak'atul fajr afdal min al-witr, ya fi witri falala. Kuma wannan ɗaya daga cikin maganganun Imam Shafi'i da ya ambata. Imam al-Iraqi ya ambaci wannan a cikin Tarh at-Tathrib, mujallal nabi, shafi na 645, da al-Muhazzab, mujallal shafi na 279, da al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, mujallal na uku, shafi na 221. Mala ce wajhu dilala, wato inda aka samu wannan hujja a bisa wannan magana, annahu ja'ala rak'atal fajr khairan min ad-dunya ma fiha. Me yasa aka fifita rak'atal fajr akan sallar witri? Sallar witri raka'a ɗaya ce. Me yasa aka fifita rak'atul fajr akan sallar witri? Za mu ji dalili. Na farko aka ce rak'atul fajr ta fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi gaba ki ɗaya. Amma witri fa, wa ja'al witr khairan min humurin ni'am. Sai aka ce ai raka'a, wato sallar witri ta fi humurin ni'am. Me humurin ni'am? Laraba idan suka ce maka humurin ni'am, shine mutum ya samu raƙuma jajaye masu tozo. Za a gansu daban suke, jajaye ne ga tozo, tozon na arziki ne. Yanzu har yayin cin kitse ake a duniya. Kitse fa, kitse da ka sani irin wajiyar nan, akwai kitse akwai wajiya. To wajiyar in ka saba cin tsire Mace tsire ya san wajiya, wanda bai san wajiya ba ba cin nama yake ba. To wajiya tozo ne, wajiya ce mai kyau, daskararriya, ba ta narkewa, ta ji wuta, ta ji wuta, tana nan sai ɗan mai ya fita. To irin wannan raƙuman jajaye, ga kalarsa jajaye, ga su guda 1000, humran ne. Me za ka ce yanzu? Irin yanzu ka samu mai irin motoci, wace mota ce mai tsada yanzu? Irin Range Rover guda 1000, ko irin su Ferrari nan guda 1000, kai kaɗai kamar sarkin Brunei. Shikenan mutum zai zauna gida, ba zuwa kasuwa, ba zuwa ofis. Idan talauci ya zo sai ɗauki mota ɗaya sai ya sayar, sai sake koma gida ya zauna, ba kasuwanci. Shi ne humurin ni'am. Mutum ya samu abin da zai dogara da su har ya mutu. To mala ya ce wa humurun ni'am juz'un ma fi duniya. Kaga wannan raƙuma guda 1000 ɓangare daga cikin alkhairi na duniya. Za ka ce kashi ɗaya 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 ɗan ƙari a cikin biliyoyi na alkhairin duniya. Amma rakatul fajr aka ce khairu min ad-dunya ma fiha, duk abin da ta tattara ta kunsa na alkhairi duk tafi. Kaga a ce daga jin hadisan guda biyu zaka ce rakatul fajr tafi sallar witri. Shi ma witrin malamai suke cewa, za mu zo magana akan, suke cewa wajibi ne, saboda me? Sallar shi ma baya barin sa. Ko hanya lokacin tafiya sai witrin sa sallar akan taguwarsa, ko lokacin da ke hutawa, ko a gida ina wutiri. Amma inda bai wutiri ba, a ranar Muzdalifa, daren Muzdalifa, shi ma bai wutiri ba. Me aka ce? Sallar magariba ya da isha, yayi sallar magariba raka uku, yayi sallar isha qasran raka biyu, ya bacin. Ba a ce ya wutiri ba. Kuma da ya tashi ba a ce ya wutiri da asuba ba, sallallahu alaihi wasallam. To haka ashe akwai lokacin da ake barin su dan annabi sunna ce, ko idan mutum idan hafaza alaiha ya kula da su zai samu lada insha Allah. Mallan cewa asahul qawlaini an Shafi'i anna al-witra afdal. Kauli mafi inganci wajen Imamu Shafi'i, kaulin da ya ɗauka cewa shi a wajensa witri tafi rak'atul fajr. In kana son wannan ka duba al-Majmu' lin-Nawawi, Sharh al-Muhadhdhab, mujallad na 3, shafi na 522. Malam Shukan ce wa qad istadalla lidhalika bima fi Sahih Muslim. Imamu Shafi'i aka hujja da abin da ke Sahih Muslim daga hadisin Abi Hurairah, Allah ya kara da gare shi, Annabi sallallahu alaihi annahu qala: afdalu salati ba'da al-fariidati as-salatu fi jawfi al-layl. Wannan hadisi am ne, general hadisi ne, tam ne, wato kamar tam ne, definition aka bayar ko kuma formula ce ga baki ɗaya. Afdalu sala, sallah mafi alkhairi, ba'da al-farida, bacin sallar farilla, as-salatu fi jawfi al-layl, sallah a cikin dare. An faɗi hikimarta da fa'ida wannan saboda tana hana riya. Mutum na cikin duhu zai sallasa. Waye masalatanmu na da, wanda ya shekara 50, 60 ya san masalatanmu na da a cikin Kano, cikin birni ba fitila. Ana sallar isha sun kashe a ci balbal. Sallar isha ma a cikin duhu ake, magariba ma a cikin duhu ake. Idan mutum yana cin gefe na ranga da karatu, ba ka san waye ba sai ka san muryarsa. To mutanen da masu san kiyamul laili sai bar masallacin unguwar sai ta masallacin wata unguwar, sai ya kabbara sallarsa, yana karatu ba ka san waye ba, ko akwai duhu. Haka ma a cikin gida sai su hau rufin gidansu, sai mutum ya sallah ita sallarsa bawan Allah. Yanzu ko me ake yi? Kalle-kalle ko ba kalle-kalle ake ba? Duk saman gidan dish ne, dish ɗin satellite. Da ku sallah ake da kafin Qur'ani da zikiri. Allah ya gyara mu. Mala ce bi ikhtilaf fi wujubihi kama sayati. Za mu zo mu ji akwai saɓani game da sallar wutri da kuma sallar rakatul fajr ne falala insha Allah. Wa qad waqada ikhtilafu aidan fi wujubi rakatul fajr. An samu saɓani wajen malamai wajen wajibcin rakatul fajr. Fa dhahaba ila al-wujubi al-Hasan al-Basri. Imam Hasan al-Basri cikin manya-manyan tabi'awa ke ganin cewa lallai wato rakatul fajr wajiba ce. Haka zalika anhu Ibnu Abi Shayba fil Musannaf. Ibnu Abi Shayba ya rawaito daga gare shi a cikin Musannaf ɗinsa. Wa haka sahibul Bayan war Rafi'i, mai littafin nan na al-Bayan fi madhhab Imam Shafi'i, sharh kitab al-Muhadhab kamilan wal Fiqh al-Muqaran, ta'alif Abi al-Hasan Abi al-Husayn Yahya ibn Abi Khair ibn Salim al-Imrani al-Shafi'i al-Yamani, mujallad nabi shafi na 274, da ar-Rafi'i وجها لبعض الشافعية أن الوتر وركعتي الفجر سواء في الفريضة أو سواء بالفريضة.
Cewa raka'atul fajr da wutri daidai suke a wajen wasu wato malaman Shafi'iyya, wato equal ne a wajen lada, a wajen farilla ba nuna bibiyu. To duk wani ya danganta ga irin me yasa ake samun sabanin malamai a fiqh, me yasa ake samun saɓani wajen faɗa falalar wata ibada. Mafi yawa za mu zo mu ji kamar da Imam Malik ya ɗauki ra'ayinsa, ilimin da hadisin da yake faɗa, yake magana akan wannan falalar, ta yi malamin bai gani ba, sai ba da fatawarsa a fahimtarsa, ko kuma hadisi bai inganta ba sai ba da fatawarsa, sai bayan shekara 30 40 sai hadisi mai kyau zo masa sai canza fatawa. To irin wannan ana samu kala kala, ba abin mamaki ba ne. Wannan shine ƙarshen bayani game da hadisi na makaranta guda biyu. Sai hadisi na gaba, hadisin Abi Huraira, shi ma da akan wannan sallah. Allah ya ƙara yadda a gaishe, kala yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce: la tad'u rak'atay al-fajr walau taradatkum al-khayl, walau taradatkum al-khayl. Wato kar ku bar rak'atay al-fajr ko da dawakai sun kore ku, ko da dawakai sun kore ku. Wato kamar a ce ko da za a yaki ko wani abu ya zo, to lallai mutum kada ya bar wannan sallah. Sai dai hadisin bai inganta ba, Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa da Imam Abu Dawud. Malam yayi magana akan wannan hadisi, me yasa bai inganta ba? Yace al hadith, wannan hadisi fi isnadi Abdurrahman ibn Ishaq al-Madani, akwai Abdurrahman ibn Ishaq al-Madani, wa yuqalu fihi Abbad ibn Ishaq, ko sai masa Abdurrahman ko kuma Abbad, duk sunansa ne. Amma Imam Muslim ya rawaito masa, wa sacha bi al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi, ya sanya sunansa a cikin wato furu ba usul ba littafinsa. Wasaqahu Yahya ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya wasaqa shi. Amma qala Abu Hatim Razi, ya ce la yuhtajju bihi, ba kafa hujja da shi. Wa huwa hasan al-hadith, ya ce hadisin sa babu laifi, daidai ne. Walaysa bi thabtin, sai dai shi ba tabbatacce ba ne abun dogaro a ilimin hadisi, wala qawiyyu, ba mai ƙarfi ba ne. Wa qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan, yake fada: sa'altu anhu bil Madina falam yahmaduhu. Yace na tambaya game da shi, to da almadani ne, balansari ne, ya tambaya game da shi a cikin Madina, ya ce falam yahmaduhu, ba sai be shi ba. Wa qala ba'dhum, wasu malamai suka ce innama lam yahmaduhu fi madhhabi, ya ce abin da sa ba sai be shi ba, sun kalli aqidarsa, sun kalli aqidarsa ne ba ilimin hadisinsa ba. Fa innahu kana qadariyan, ya kasance yana bin aqidar qadariyya. Mecece qadariyya? Sune wanda sai gan cewa duk yadda kaga mutum haka Allah ya shi. Wato idan Allah ya halicci mutum musulmi, kai dan aljanna ne, ka yi sallah ko baka sallah ba, za mu kai dan aljanna ne. Kaga wannan hadari ne. Shi kuma arne in ya taso gan shi arne ne shi, daidai bai shiga aljanna ba, zo dan wuta ne. To ga da sai a daina musulunta kenan. Shi kuma da yake musulmi, tun da ya san can tana da kyau, ba sai ta ɓannarsa ba, sai ya kasance shawara awa ɗaya ya tafi lahira, sai ta yi sigifari ya koma masallaci. To ga abin ya zama wasa. To su masu kadariya suka ce fate, sun imani da fate shine final destination ɗinka, fate ɗinka shine. Amma mun imani kaddara, addu'a tana canza kaddara. Idan mutum, Allah kiyaye, in ya fita mota ta bige shi, kan ya fita yayi addu'a, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Ko akwai wani abin da zai tunkaro shi na tsoron sa, Allah kai maganin sharrin mutane, sharrin aljanu, sharrin makiya, sharrin barayi, sharrin kidnappers, zai tafiya yayi addu'ar. Kuma Allah rubuta in bai addu'a ba za su tare shi, in yi addu'ar shikenan. Kaga shikenan. Kawai abin da baya canzawa shine wato kaddara. Za mu karanta shi a cikin sharh aqidat tahawiyya nan gaba. Shine abin da Allah ya kaddara shi a cikin lawil mahfuz. Saboda Allah shi ya san me dan adam zai yi, shi ya halicce mu, shi ya san me za mu yi, shi ya san waye dan aljanna waye dan wuta. Amma ko ya ba mu dama, ya ba mu dama. Saboda abin da addu'a take canzawa shine abin da yake cikin taswira ko kuma yake cikin littafin abin da mala'iku kataba suke rubutawa. Abinda suka ɗauko su gani za su ba da report, in kai addu'a zai iya canzawa. To amma abin da Allah ya rubuta maka tun fil azal a can lawal mahfuz na asali, wannan baya canzawa. Saboda me? An sallama yake cewa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. A dai hadisi sallallahu yake cewa farkon abin da Allah ya halitta shine mai alƙalami, ya ce uktub, Yace rubuta, yace me zan rubuta? Yace ka rubuta duk abin da zai wakana har zuwa tashin alkiyama. Ya rubuta Muhammad zai kaza, zai kaza, zai samu kaza, zai mutu ran kaza. Alƙalamin aka ɗage shi daga wajen rubutun, takardun suka bushe, shikenan. Kamar da zo a cikin wata kisa ta inganta, mala'ikan mutuwa ya zo wajen Annabi Suleiman. Da ya zo sai ke kallon wani mutum, suka ga maganar sai tashi tafi. Har Suleiman ke ce kun san bakunan da ya zo? Suka ce a. Ya ce mala'ikan ɗaukar rai ne, amma da siffar jama'a. Da siffar mala'ika zo da sun tafi, sun mutu gaba kiɗa. Sai zo siffar mutane. Sai mutumin ya ce a aiko na ga ya ƙura min idanu kamar ne yake ta kallo. Ya ce to mala'ikan mutuwa ya kallon ka, kasan lokacin ka yake. Ya ce shi abin da yake so ya sa iska ta ɗauke shi ta kai can ƙasar Indiya. Shi a ganin sa ƙasar Indiya guri mafi nisa kenan. Kaga wannan waye faɗa da kansa ya ta masa, Allah bai manta masa ba. Shine magana akan kaddara. Allah baya matsanta maka shiga wuta, Allah baya tirsasa maka shiga aljanna, Allah baya matsanta maka sai kai arziki, Allah baya matsanta maka sai kai talauci. Allah ya kamata mu gane wannan. Mutumin da kansa ya buɗe baki ce iska ta ɗauke ta kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iska ɗauke shi, tana dire shi a ƙasar India, sai suka kitibus da mala'ikan ya ɗauki ransa. Ya ɗauki ransa ya dawo ya ce Allah, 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 Allah mai hikima. A ce al'amarin Allah sai Allah. Ya ce Allah ya umarce shi ya ɗauki ran bawan Allah nan ya kara ya duk duniya ba inda ya gan shi, inda aka ce ya ɗauki ransa baya nan. Sai da zo wajensa sai ya gan shi. Yana koma kuma ba a jima ba sai gashi ya zo ya ɗauki ransa shikenan. To shi wannan bawan Allah alƙadari, wato ana tuhumarsa akan ƙadariyarsa. Su malaman hadisi suna ɗaukan hadisi, suna wato hadisi a wajen duk wani mai bid'a, inda bid'arsa ba ta kafircewa ba ce. Akwai bid'a ta kafircewa, akwai bid'a ko mai sauƙi mufassaka, za ta mai da mutum fasiki ne. Mai fasiki? Mutum da ya kauce hanya. Wani ana fata ya shirya insha Allah, shi ma mai kafirci ya shirya. To amma fiya mai kafirci don sa ya ban musulunci ba kasafai yake dawowa ba. To ba sa karɓar bid'a sai wacce take mai sauƙi ce kuma mufassaka ce. Sannan idan mutumin nan baya kira zuwa ga bid'arsa, ko hadisin da rawaito baya da'awar, baya jingina mazhabarsa da addininsa. To amma idan hadisi kawai rawaito ordinary hadisi, suna karɓar hadisinsa. Shi sa malamai suke magana akan sa ɓangare guda biyu. Za mu ga Imam Muslim ya rawaito ya sanya shi a cikin Sahihi Muslim, Imam Bukhari ya kafa hujja da shi, Yahya bin Ma'in yake fiqa ne, amma da aka zo magana a kansa sai aka ce la yuhtajju bihi. To sun fara kallon mai aqidarsa, sun fara kallon ya mu'amalarsa take. Da aka zo Madina aka tambaya ya ba sai yabe shi ba. Yace fa nafahu min al-Madina, aka kore shi daga Madina saboda wannan aqidar ta. Wani sa'in aqidan mutum in ta yi tsamari tana shiga cikin Qur'ani, tana shiga cikin sunna. Zai iya fassara Qur'ani a bisa tabbatar da aqidarsa. Kuma in kace masa ka hujja a hadisi babu, zai kwalma da hadisi, kwalma da aya a bisa san zuciyarsa saboda me? Wani aqida ta shine hadarin da ba a so. Amma muddin mutum zai riƙe aqidarsa, zai riƙe bid'arsa, baya shiga cikin hadisi ko Qur'ani ya fassara yadda yake so, wannan ba matsala. Amma ga abin da sahabbai suka fassara, ga abin da tabi'ai suka fassara, magabata na suka fassara, sai danne kawai ɗauko aya ko hadisi ya dora ce ga ta nan, kuma ta dace da ra'ayinsa, wannan musiba ce da bala'i. Mu ce Allah ya shirye shi. Malam ce fa amma ruwayatuhu fala ba'sa. Ruwaya da ya rawaito wannan ba matsala akai. Ba matsala akai insha Allah. Wa qala al-Bukhari, Bukhari ce muqarib al-hadith, ya ce hadisin sa ba laifi, abin za iya muqarana a karɓa, ba matsala insha Allah. Qala al-Iraqi, Iraqi ya ce inna hadha hadithun salih, wannan hadisi ne salih, za a karɓe shi. Wal hadithu yaqtadi wujub rak'atay al-fajr, hadisin na magana akan lallai rak'atay al-fajr wajiba ce. Ko da dawakai za su kore ku, to lallai mutum ya sallah. Li'anna an-nahy an tarkihima haqiqatun fi at-tahrim. Sau da hani da yake magana a nan lallai bai kamata mutum ya ba su ba, haƙiƙa ne wajen nuna haramci akan mutum in ya ba su akwai haramci. Menene wajibi? Wajibi shine abin da in kai shi zaka samu lada, in baka shi ba akwai zunubi.
Menene hani? Hani shine abin da aka hana kada ka yi shi, in kai shi zaka samu zunubi. To dan aka ce kada kai kaza, kai akwai zunubi, to da hani ne. Wa ma kana tarku haraman, duk abin da barinsa zai zama haram, kana fi'luhu wajiban. Duk abin da yake in ka bar shi haramun ne, to in kai shi dole ka yi shi. Aka ce kada kai kaza, to shikenan sai kuma kai. Wala siyama ma taqibi zalika bi qawli, musamman ma da aka hada maganar a ƙarshen maganar sai aka ce walau taradatkum alkhayl, ko da dawakai sun bi ku. Fa inna nahya an tarki fi mithli hadhihi alhala ash-shadida, ya ce kaga hani a cikin irin wannan al'amari da suke magana akan a bar wannan al'amari na wannan hala matsananciya, allati yubahu li ajliha kathiru min alwajibat, wanda a irin wannan yanayi ake halatta wasu abubuwa daga cikin wajibai, min al-adilla, na dalilai, addalata ala ma dhahaba ilayhi al-hasan, wanda suke nuna cewa lallai hanyar Imam Hassan Basri da ya ɗauka akai cewa wajibi ne. Fala budda al-jumhur min qarinatin sarifatin ala al-ma'na. Imam Hassan Basri da yake cewa rakatul fajr wajiba ce, ya kafa hujja da irin wannan hadisai. To ce lallai ya wajaba a ce jumhurin malamai suka ce rakatul fajr ba wajiba bace, to su samu wata qarina, wadan dalili, alama sarifa wacce ta kautar da ma'anar daga wajibci ta koma mai hasan. Yace sarifatin ala al-ma'na al-haqiqi lin-nahy, ya ce samu abin da zai kautar da ma'ana ko canza ma'anar wacce take magana akan hani na haƙiƙa, ba da taslimi salahiyatul hadith lil ihtijaj. Idan muka ci hadisin ma ya dace a kafa hujja da shi. To idan aka ce tanazzulan bil khasmi, wannan hadisi ya inganta, ta kaka jumhurin malamai za su kautar da wannan hani a bisa tahrim, su ce ba tahrim ba ne, ba su da shi. Amma in suka ci hadisin ma bai inganta ba tun farko, to haka maganan ma aiki da shi bai taso ba. Wa amma al-i'tizar anhu bi hadith, amma kafa hujja wajen ba da uzuri da hadisin hal alayya ghayruha, shin akwai wata sallar da Allah ya faranta min banda ita? Qala la, ya ce a'a, illa an tatawwa. An sallan bai ambaci rakatul fajr ba. Akwai sallolin da aka wajabta min da aka faɗa masa, sai ce hal alayya ghayruha, akwai wasu da aka dora bayan su? An sallan ce a'a, sai da kai tatawu'i. Malan ce fa sayati jawabu anhu, za a yi jawabi akan sa nan gaba insha Allah. Hadisi na gaba hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su ba wanda dan kala ya ce ramaktu Rasul sallam shahran. Ramaktu bi ma'ana wato ina sata kallo, shine arramaq, kallo daga gefen ido, kana haka baka so aka kana kallo sai ga haka. Yace wata guda ne ina yi wa sallam sata kallo arka'atay al-fajr, fa kana yaqra'u fi rak'atayn qabla al-fajr, yana karantawa a cikin raka'a guda biyu kafin sallar al-fajr, qul ya al-kafirun da qul huwallahu ahad. Kaga wannan nassi ne. Kaga qul ya al-kafirun ba yawa, minti nawa zaka yi? Minti 2 ko 3. Qul huwallahu ahad minti 1 ko 2, nan da nan ka sallame. Wannan hadisi rawahu khamsatu illa Nasa'i. Malaci al-hadith akhrajahu aidan Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa fil bab, a wannan babi da suke magana akan me ake karanta a cikin wannan raka'a guda biyu, an kawo daga Ibn Mas'ud a wajen Imam Tirmidhi, kuma ya zo a cikin hadisin Abi Huraira a wajen Imam Muslim da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Ya zo a wajen riwayar Anas inda al-Bazzar wa rijalu isnadihi thiqat. Sannan akwai hadisin na Aisha a wajen Ibn Majah har ila yau a cikin sunan ɗinsa, amma wannan hadisin akwai magana a kansa. Imam al-Bukhari yake cewa hadha isnadun fihi maqal, akwai Jurairi sunansa Sa'id ibn Iyas, Imam al-Bukhari ya kafa hujja da shi, haka Imam Muslim ya rawaito masa a cikin sahihinsa, illa annahu ikhtalata bi akhar, sai ya samu ikhtilati a ƙarshen rayuwarsa. Hafiz bin Hajar yake cewa, ya ce thiqatun ikhtalata, thiqa ne ikhtalata. To ikhtilati, idan rawi ya samu ikhtilat, me ikhtilat? Shine cakudewar hadisi a wajen rawi, ba ya bambance hadisi na ɗaya da na biyu saboda tsufa da shekaru. To idan ya rawaito hadisi sannan ya kasance wanda ya rawaito daga wajensa ya zo a ƙarshen rayuwarsa, to duka hadisan sai a condemning ɗinsu. To ya rawaito hadisi a wajen mutumin da ya samu cakudewar hadisi, zai iya bashi hadisin da ba daidai ba. Irin wannan an samu daga cikin ruwat na hadisi wanda za a ce masa wane hadisin nan naka ne? Ya ce wani hadisi ne? Sai a karanta masa, ya ce ina jin nawa ne. To wannan hadari ne, kuma wannan ba da gangan ba, tsufa ne.
Kuma akwai wanda za a zo a bashi fasara ya talaqqan, wanda ake bashi irin wannan shine kamar masoyansa ko ɗalibansa sai su bashi hadisi dan hadisan su yawa, ko kuma ƴaƴansa su bashi dan a ce malamin mu ko babanmu ya rawaito wannan hadisi. Lokacin hankalinsa baya nan, baya da iko ya hana. To yasa malamai sai su condemn ɗinsa. Amma lokacin da ya to hadisi kafin ya samu wannan matsala da lafiyarsa da garjin iliminsa da hankalinsa, to ana karɓar wannan ruwaya tasa. Sannan akwai hadisin na Aisha a wajen Ibn Majah da hadisin Abdullahi bin Ja'far, Imam At-Tabarani fil Awsat, duk sun zo da wannan bayani. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah a wajen Ibn Hibban a cikin sahihinsa. Qawlu, faɗin sa, ramaktu, a cikin ruwayar Imam Nasa'i, ramaktu an sallam 20 sana, cewa na sallam wato na yi masa satar kallo shekara 20 ko kuma 20 marra, wato sau 20. Wa fi riwaya, a wata riwaya ta Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗin sa sallam akthara min 20 marra, ya ce na sallam yana karantawa a cikin wato rakatul fajr qul ya al-kafirun da qul Allahu ahad fiye da sau 20, wato ya zauna ya ji fiye da sau 20 yana jin sallam yana karantawa. Kaga idan mutum ya sau 10 ya saba yana yi, to 20 fa haka mun ko da yaushe shi ke karantawa. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya ta Ibn Adi fil Kamil, a cikin Kamil ya ce ramaktuna sallam 25 sabahan, ya ce na yi sallam wato fako na jin me yake yi da kuma me yake yi a cikin rakatul fajri, wato safiya har guda ɗaya har 25. Kaga nan an ƙara biyar da aka ce 20, nan kuma an ƙara biyar, 25. Wace wa jami'u hadhihi riwayat mushiratun bi annahu sallam kana yajharu bi qira'atihima. Yace haka wannan ruwayoyin da aka ambata yana nuna sallam ya kasance yana bayyana karatun rak'atul fajr, kisa ake ji. Shi sallam yana bayyana dan mu koya, sabon sa ji su rawaito, ko kuma gashi mun ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Dalalatul hadith, abin da hadisin ke koya mana na shuka nake cewa wal hadithu, wannan hadisi yadullu ala istihbabi qira'ati suratay al-kafirun wal ikhlas fi rak'atil fajr. Wannan hadisi na magana akan cewa mustahabi ne mutum ya karanta suratul kafirun da kuma suratul ikhlas a cikin rak'atul fajr. Da wace zaka fara? Suratul kafirun farko, sannan kuma suratul ikhlas da ƙarshe. Qala al-Iraqi, Iraqi ke cewa wa mimman rawa anhu dhalik min as-sahaba, cewa suka rawaito wannan hadisi a cikin sahabbai Abdullah bin Mas'ud, wa min at-tabi'in, cikin tabi'awa Sa'id bin Jubair wa Muhammad bin Sirin wa Abdurrahman bin Zaid an-Nakhai wa Suwaid bin Ghafla, sannan kuma da Ghunaym ibn Qais, duk da cikin tabi'awa sun rawaito wannan hadisi a bisa wannan haithiya. Fa min al-a'imma, daga cikin manyan manyan malamai madahib al-arba'a da wannan su akwai Imam Shafi'i ya rawaito da Imam Malik, yake cewa amma ana, inji Imam Malik, amma ni fala azidu ala ummi al-Qur'ani fi kulli raka'a. To shi Imam Malik cewa shi kuma tunda abin ya kasance haka, an sallam yana kanta qul al-kafirun da kuma suratul ikhlas, amma shi ba zai ƙara fiye da suratul fatiha ba, ita ce ummul qur'an. Me hujjarsa? Ya kafa hujja da hadisin za mu karanta yanzu inda lokaci. Wa ihtaja bi hadisi Aisha, ya kafa hujja da hadisin Aisha wanda zai zo. Kace wa sayati, zai zo insha Allah, annahu mujarrad shakk, cewa nan Aisha ta yi shakka ne kawai, shakka ne daga wajenta. Fala yasihu al-ihtijaju bihi, bai kamata a kafa hujja da shakka ba. Wa ruwiya an Athram an al-Asammi wa Ibn Ulayya annahu la yaqra fihima aslan. Aka rawaito daga al-Asam da kuma Ibn Ulayya cewa ba sa karatu, cewa Imam Malik ba karanta komai ma a ci kwata kwata. Yace wa mukhalifu lil ahadith sahiha, ya ce wannan aiki ya sabawa hadisai ingantattu. Idan mutum ya fara sallar rakatul fajr ya karanta wani abu, kada ce ba zai karanta komai ba saboda hadisin na Aisha. Yace wa fil hadith, a cikin wannan hadisi aidan istihbabu takhfifi rak'atay al-fajr, cewa mustahabi ne mutum ya takaita wannan salloli guda biyu, kada ya su da yawa. Wa sayati dhikru hikmati fi dhalika insha Allah, za a ambaci hikima game da wannan hadisin da Imam Malik ya kafa hujja, ya ce amma ni ba zan ƙara fiye da suratul Fatiha ummul Qur'an, ba zan ƙara ba. Ya kafa hujja da wannan hadisi, hadisin na Aisha Allah kaida ita take cewa kan Nabi sallam ya kasance yukhaffifu rak'atayn, sallam yana takaita rak'o'in nan guda biyu, allataini guda biyun nan, Qabla salati subhi, wanda zaka yi su kafin sallah asuba. Hatta inni la aqul, har sai na kasance ina cewa hal qara'a fihi ma bi ummil qur'ani am la? Saboda yadda sallah muke takaita su cikin gaggawa, nan da nan ya kabbara ya sallah ya sallah. Har nake cewa shi a sallah ya karanta ma Fatiha kuwa ko bai karanta ba ne? To Imam Malik sai ya ɗauki wannan shakkar da ta yi, shin ya karanta bai karanta, yake shi ba zai ƙara ba ma, kawai Fatiha zai karanta. To shin ya dace a kafa hujja da wannan? Malamai suka ce bai dace ba, saboda shakka ta yi. Shakka ta yi, kaga ba a kafa hujja da shakka. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Ahmad ya rawaito da Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Abi Dawud da Ibn Majah. Wa fil bab, a wannan babi an karbo daga Ibn Abbas a wajen jama'a bi lafz fa salla raka'atayn khafifatayn. An sallam ya raka'atay al-fajr khafifatayn, wato a taƙaice yayi su, bai ja su ba. Walau hadithun akhar, akwai wani hadisi kuma inda Muslim, a wajen Imam Muslim da Abi Dawud da Nasa'i, qala kan sallam yaqra'u fi rak'atay al-fajr, suna kan cewa kana a cikin rak'atay al-fajr qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wallati fi Ali Imran, wacce ke cikin Ali Imran, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. An sallam na kanta wannan. Wannan ruwaya in ka duba ta za ga ruwaya ce wacce take ta zo a cikin sunan, hadisi mai lamba 944. Wa fi riwayati li Muslim, a cikin riwayat Muslim, wa fi al-akhirah, wato raka'a ta ƙarshe yana karanta amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Sannan ya zo a cikin riwayar Hafsa a wajen jama'a, illa Abu Dawud, banda Abu Dawud, da lafazin raka'a raka'ataini khafifataini. Sallam yayi raka'a guda biyu, wato takaitattu gajeru, ba masu tsawo ba. Wa an al-Fadl bin Abbas inda Abi Dawud da lafazin fa salla sajdataini khafifataini. Ana amfani da lafazin raka'a, ana amfani da lafazin sajada, duk ma'anarsa ɗaya a cikin sallah. Sannan akwai ruwaya ta Usama ibn Umair a wajen Imam At-Tabarani da lafazin fa salla raka'ataini khafifataini. Wannan ruwaya wacce take a cikin Mu'jam At-Tabarani fil Kabir, ta zo a cikin Majma' aidan. Malamai suke cewa akwai Abbad bin Sa'id, Imam Zahabi ke cewa Abbad bin Sa'id an Mubashir la shay. Ruwaya ta wannan mutane guda biyu ba ta da kima. Sannan wasu malamai kamar Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat, duk da cewa a sanya shi a cikin thiqat ba hujja bace, yasa malamai suka ce wannan bawan Allah da'ifi ne. To ka ruwayar nan ta Usama ibn Umair bata inganta ba, amma dai ɗan uwanta sun inganta kuma su ƙarfafa, ba matsala insha Allah. Sai Imam Shawkani yake cewa dalalatul hadith, abin da hadisi yake kira akai, al hadith, wannan hadisi, wa ma dhukira fil bab, da duk abin da aka ambata a cikin wannan babi, ma'ahu, tare da shi, ya dallu ala mashru'iyyati takhfif, sai nuna mana lallai rak'atul fajr ayi su takaitattu gajerarru, yadda mutum ba zai ɗauki tsawo a cikin su ba, ba sai ya ɗauki lokaci mai tsawo ba. A bisa wannan ra'ayi jumhurin malamai suka tafi, shine ra'ayin jumhur. In kana son wannan magana faffada, ka duba Mughni ibn Qudama, mujallal shafi na 541. Wa khalafat fi dhalika al-Hanafiyya. Shira minti 4, na'am, kuma mu kusan tsayawa insha Allah. Wannan suka saba jumhurin malamai a nan su ne Hanafiya. In ka duba Hashiyat Ibn Abidin, mujallal shafi na 226, fa dhahabat ila istihbab italati al-qira'a. Hanafiya suka tafi akan cewa mustahabi ne idan mutum ma ya tsawaita sallar sa babu laifi, amma wa huwa mukhalifun li sara'ih al-adilla. Zamu ga wannan bututuwan nasu ya sabawa dalilai wanda suka zo a fili game da wannan matsala. Wa sadallu bil ahadith al-waridati fi at-targhib. Su Hanafiya ba su amfani da hadisi nassi akan matsala ba, sai suka amfani da general ahadith suke magana akan muhimmancin tsawaita sallah cikin dare. Kaga wannan kuma daban, shi wannan sallah ce khas, rak'atayil fajri sallah ce ta musamman, hadisai wanda suka nuna yadda ake ta hadisai na musamman. Amma sauran hadisai suke magana akan sallar dare a tsawaita, wannan am ne, general ne. To bai kamata ka ɗauki hukuncin am baka dora shi akan khas. Hadisan da suke magana akan me fi tatwil salati nahwa qawli kamar fa sallam afdalu salati tulul qunut, wato sallar ta falala ita ce wacce aka daɗe ana kunuti, ana kunuti imma karatu imma addu'a, shine al-qunut. Idan mutum ya sallah kamar kiyamul laili ya minti 5, tabbas wanda ya zo minti 5 ya fi shi lada, shi ma wanda ya zo minti 15 ya fi shi lada, wanda Rabin awa ya fi su lada. To haka abin yake. Yace wa nahwi, da makamancinsa, inna tula salatin rajuli mi'nnatun min fiqh, cewa lalle kaga tsawaita sallar masallaci wannan alama ce ta cewa yana da fiqh, yana fahimta addini. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Muslim, hadisi ne ingantacce. Yace wa huwa min tarjih al-am ala al-khas. Yace wannan wajen wato me ya kamata a yi shine a fifita al-khas ala al-am. Wato idan am ya zo hukunci na gabaki ɗaya saki ba kaidi, sai a duba khas wanda ya magana akan specific sallah ta musamman, hukuncin am ba za a ɗora mata so da ce hukuncin ta ne mai zaman kansa. Wa bi hadha alhadith, da wannan hadisin tamassaka Malik, Imam Malik ya riko da shi, wa qala bil iqtisadi ala qira'ati fatihati alkitabi fi hatayn rak'atayn. Saboda haka sai Imam Malik ya riko da wannan hadisi yana na Aisha, yake ganin kawai shi a cikin rak'atul fajr me zai karanta Fatiha ne kawai banda sura. Walaysa fihi illa anna Aisha shakkat, ya ce babu kuma a cikin wannan hadisi sai dai bayani cewa nan Aisha ta yi shakka ne a ciki, hal kana yaqra'u bil Fatiha am la, shi sallallahu yana kanta Fatiha ma ko ba karantawa ne, li shiddati takhfifihi lahuma, sallallahu yadda ke karanta su, yadda ke takaita su. Wa hadha la yusluhu at-tamassuk bih, ya ce wannan hadisi aka ba hujja da shi a bisa wannan batu ba za a kanta komai sai Fatiha, bai kamata a riko da shi ba. Saboda me? Yin haka li radd al ahadith as-sariha as-sahiha al-warida min turuq muta'addida kama taqaddam. Yace saboda idan an haka za a kore hadisai ingantattu da suka zo da yawa suka bayan sallam ya karanta, yana karanta mai soto al-kafirun da kuma soto al-ikhlas a cikin wannan sallah. Tunda an ji shi hadisin Ibnu Umar ya ce na ji shi safiya 25, wani hadisin nace na yi masa muraqaba, na kirdade shi, na saci kallo har sau 20, ina kallon yadda yake sallah, ina jin ga abin da ke karantawa. وقد أخرج ابن ماجه، ابن ماجه عن عائشة نفسها أنها قالت تيجي كان يسلم يصلي ركعتي الفجر، سنة كان شينا كرنتا وانا صلى ركعتي الفجر، فكان يقول cewa نعم السورتان هما يقرأ بهما في ركعتي الفجر، ويقرأ بهما في ركعتي الفجر. نعم السورتان، ما دل da surori guda biyu wanda za a kanta su a cikin rak'atul fajr, qul ya al-kafi wanda kuma qul wallahu ahad. Malaka wala mulazamata baina mutlaq at-takhfif wal ikhtisar al-fatihati li'annahu min al-umur an-nisbiyya. Yace ba mulazama, babu tafiya tare game da magana akan cewa lalle a takaita rak'atul fajr da kuma mutum ya takaita ya ce kawai Fatiha zai karanta. Yace saboda wannan magana ce ta nisbiyan, wato ana magana ne akan abu specific. Uku ce yayi ko mu karashe? Ba mu karashe babu. Bakar iktulifa, an samu saɓani fil hikmati fit takhfif lahum, me yasa an sallam ya ce a takaita wato wannan rakoyi guda biyu? Faqila, mun suka ce li yubadira ila salat al-fajr fi awwal al-waqti, wa bihi jazama al-Qurtubi, wato dan ya gaggawa ya tafi sallar asuba akan lokaci, shi sa an sallam yake takaitawa. Wannan ra'ayi ne Imam al-Qurtubi. Wa qila, suka ce yastaftaha salat an-nahari bi rak'atayn khafifatayn, an sallam yana takaitawa ne dan ya buɗe sallar yini da kawai guda biyu. Ba mutum in zai fara sallar tarawih sai ga ya ɗauko ya ja sura mai tsawo. To muddin mutum ya ja sura mai tsawo yana yin ta biyu sai sallame, sai wutari, sai bacci. Amma mai kamata kai sai ka gajeru guda biyu. In kai gajeru guda biyu tabbas za ka karo biyun. Amma muddin mutum ya fara da biyu dogaye to ba inda zai je, sai kaɗan ne suke tsallakewa. Na sallam sai fara da sallar yini, sallar safiya, akwai walaha, akwai salloli da dama, sai fara da guda biyu. Kama yasna'u fi salatil layl, kamar nake a cikin sallar dare, liyadkhula fil fardi, dan ya shiga cikin sallah ta farilla, aw ma yushabihuhu, ko abin da ke kama da shi, bi nishatin, cikin nishadi, wasu idadin tam, da kuma shiri cikakke. Zakara al-hafiz al-fath, Hafiz Hajar faɗa cikin Fathul Bari, in kana so ka duba mujallal na shafi na 46. Wal Iraqi fi sharhi at-Tirmidhi, Imam al-Iraqi ambata a cikin sharhi at-Tirmidhi. Wa fil bab, a cikin wannan babu nake magana akan me za a karanta, hadisin Anas wajen Imam at-Tabarani da lafazin qara sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'u qabla adh-dhuhri, za a yi raka'a huɗu kafin azhar, ka adlihinna ba'da al-isha, za a yi daidai adadin su bayan sallar isha, wa arba'un ba'da al-isha, raka'o'i guda huɗu bayan sallar isha, ka adlihinna min Lailatul Qadr.
Irin wa'annan akwai guda huɗu za a same su kamar an yi su a cikin Lailatul Qadri. Wannan hadisi ya riga ya gabata wanda mai magana akan sa. Wa fi isnad, cikin isnadin sa akwai Yahya ibn Uqba wa laysa bi thiqa, hadisi mai inganta ba. Mai magana akan a ɗauki wani aiki a daura shi a cikin Lailatul Qadri ya zama iri ɗaya, akwai matsala akai yadda malamai suka faɗa. Sannan hadisin ma akwai Yahya ibn Uqba, ba thiqa ba ne, fa Imam Nasa'i yake faɗa da wani sa. Ibn Ma'in yake cewa laysa bi shay. Dole ka ji malamai suka ce na hadisi suka ce laysa bi shay, wannan ba kowa ba ne, wato weightless kenan, weightless bai da nauyi. Sai abin da malam ya rufe wannan babi da shi za mu kare insha Allah. Dalalatul hadith, hadisin akan me yake magana? Yace wal hadith, wannan hadisi yadullu ala mashru'iyati arba'in qabla dhuhri, yana magana akan cewa lallai mutum zai raka'a guda huɗu kafin azhar. Wa qad taqaddama al-kalamu fi, magana akai ya riga ya gabata, wala mashru'iyati ya riga ya gabata, ba sai mun dora akai ba insha Allah. Zan tsana inda akwai tambaya sai a yi, ba sai na ƙara ba. Alaikum salam.
Ya halatta mutum ya yi sallar rakatan fajr bayan sallar asuba? Tambaya ta ɗaya kenan. Ta biyu kuma, yayin da mutum ya zo da wuri masallaci, ya halatta ya yi rakatan fajr sannan kuma ya ƙaro tahiyatul masjid? Tambaya ta uku kuma, idan ka zo bayan an idar da sallah, ya mutum ya zai fara rakatan fajr ne ko kuma zai fara yin farilla ne sallah asuba?
Na. Na, duk tare suke tafiya. Tambaya ta farko cewa idan mutum, shine darasin za mu karanta sati mai zuwa insha Allah, alqada. Idan mutum ya zo a makare ko tashi a makare kawai ta da iqama ya ji, to lallai idan ya sallah asuba ya rama. To idan ya zo masallaci me ake so ya fara? Raka'atul fajr zai fara ko kuma tahiyatul masjid? Idan liman bai zo ba, akwai space, akwai lokaci, to lallai ya gaiso masallaci sannan ya kawo su guda biyu. Amma wasu malamai suna ganin cewa raka'atul fajr da gaisuwar masallaci zaka yin su da niyya ɗaya. To innamal a'malu binniyat, wato zaka iya hada niyya guda biyu a aiki guda ɗaya. Kamar yadda suka ce, wata mata take cewa aikin hajji ya wajaba a gare ni, sai ta daga hannunta ɗanta, aw li hadha Hajj, wannan dan yaron ma zai masa haji? An sanar ce walaki ajruhu, yana ladansa. Haka duk abu in ta zo jifan shaɗan yadda ake faɗa, cin za ta ɗauko nasa ne tsakon kwanin guda biyu, guda bakwai, nata guda bakwai, ko kuma ta yi bakwai guda ɗaya da ni da shi, wanda ya fi sauƙi? To tun da ya halatta a gwama niyya guda biyu, malamai suka ce ya halatta in ka shigo masallaci za ka yi gaisuwar masallaci sai ka yi ta da niyyar daga atil fajiri ko da niyyar gaisuwar masallaci. Amma in ka ce za ka rarraba, babu ba matsala. Saboda in kana so ka samu kabbara harama, to in kai raka'a biyu kana kabbarawa sai liman ya zo, kaga ba ka samu kabbara harama ba. To amma in kai da niyya guda biyu insha Allah ba matsala. Sannan idan mutum a ce ya makara ga baki ɗaya, an yi sallah asuba bai raka'a fajr ba, bai sallah asuba, me zai gabatar? Zaka gabatar da wacce take aula, wacce tafi dacewa. Sallar farilla ita ce mafi dacewa, sai gabatar da sallar farilla farko kan lokacin ta ya fita, sannan kuma sai ka yi raka'atul fajr. Akwai wani suka ce in lokacin akwai ittisa'i, akwai lokacin yana da tazara, to za ka iya raka'atul fajr sannan kuma ka yi sallar asuba. Amma in lokacin muddin rana ka za ta fito, to ai sauri ka kawo sallar asuba ka, sai ka jira in rana ta fito kanta ya gama cycle ɗin ya gama fitowa gaba ki sai kawo raka'atul fajr. Ina fata na barakallahu fikum. Na. Wa alaikum salam.
An bayyana cewa an fi son karanta Kafirun da Ikhlas. Idan mutum ya karanta wasu surorin ba me matsayin sallah?
Na'am, malai yake cewa idan mutum shin dole sai idan daga alfajir sai na karanta suratul kafirun da ikhlas? Ba dole ba ne, mustahabbi ne, sunna ce. In kai in karanta idza jaa da falaqin nasi duk babu laifi. To amma idan mutum na so ya samu lada ta wannan sallar na wakin sallan, to babu laifi sai ya kawo su, ya kawo alkafirun sannan ya kawo ikhlas insha Allah. Eh, ba dole ba ne insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato malam, idan mutum yana shiga masallaci, kana shiga sai aka fara kiran sallah. Me kamata ka yi? Tahiyatul masjid ko ka tsaya a gama sallah, a gama kiran sallah?
Na wannan hukunci na guda biyu suka zo. Hukunci na farko, idan mutum ya shigo masallaci mai zai yi? Idan na shigo masallaci ba zan zauna ba, zan ga malam wane, zan gaisa da ɗan uwa wane, Ba sai na raka guda biyu ba. Yana tsaye, salamu alaikum, ina tsaye na masa magana, babu laifi. Amma muddin zan zauna akwai hakkin masallaci, zan kawo tahiyatul masjid. To sai in shigo masallaci zan sallah, ina shigowa ladan ya fara kiran sallah. Sannan akwai wata sunna ta me banda ta ita ta ladan, idan ana kiran sallah ina amsa mai ladan. A san kice idan kun ji ladani faqulu ma yaqumu almu'adhdhin, ku faɗi abin da ladani yake faɗa. Sannan idan ya gama ku mun fad'u Allah li alwasila, ku roki Allah ya samu wasila, shine Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. To ko ce da matsayinta, babu laifi ka zo ka tsaya, kar ka yi rakatai ko kuma sujud tahiyatul masjid, kar ka yi, sai ka bai sai ladan ya gama kiran sallah tukunna sai ka yi. In kuma za ka iya, in ladanan mai irin jan nan ne ya ja ya sama ya haka haka haka, kuma san irinsa, za ka yi raka guda biyu haka, idar shi bai gama ba yana hayya alal falah, babu laifi. Amma wanne ne falala? Amsa ladani malamai suka cewa mustahabi ne, sunna ce, ba wajibi ba ne. Shi sa sallam ya kwadaitar ku roƙon man mai alwasila, saboda duk wanda ya roƙon wasila halat lahu shafa'ati. Ke sa ya kawo kwadaitarwa, wato ba dole ba ne. Idan mutum ya ce ba zai roƙa wa Allah ba, roƙo annabi sallam, ba matsala kansa, ba za a ce ya samu zunubi ba. To amma tun da ka faɗa gwaggwaɓan lada, in dai ka roƙo annabi sallam wannan addu'a, to za ka samu lada. To ni ra'ayina nake gani idan ya danganta ga ladanin, in ladanin yana kiran sallah cikin gaggawa ne, to jira ka amsa ka samu lada biyu, sannan kuma ka yi nafila kan ka zauna, ka haɗa duka biyu kenan. Amma muddin mutum yana ya zo ya gaggauta ya yi raka guda biyu, sannan kuma ya zo bi shi daga baya, babu laifi, ba za a ce ya laifi ba. Amma aula mutum kada ya sakaci ga sunna, saboda wani sa'in farilla ba ta kai mu ba. Me yasa ce farilla ba ta kai mu ba? Ba mutumin da zai ce ya sallar farilla Allah ya karɓa 100%, ba mu sani ba. To amma wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika me thawaban wa khairun amala. Baqiyatu salihatu ne nafilfili da muke yi, za su taimakawa bawan Allah wajen aikinsa. Ya zo a cikin hadisi an sallam yake cewa za a zo da wani bawan Allah, aikinsa bai ishe shi ba, sai Allah ya ce a duba shin yana da nafila, sai a duba babu nafila, farilla bata isa ba, nafila babu ita. Sai Allah ce akwai ajiyar da ne masa, shine la ilaha illallah. To a shahid, idan farilla bata kai ba, me zai taimaka mata? Nafila. To yasa nafila sunna ce, mutum kada ya sakace da su, in ya samu dama yayi, babu laifi insha Allah. Ina fata na.
Kuma wannan bayani ya jawo kan wani al'amari da ke fuskanta. Wani lokaci in ka zo masallaci an fuska da sallah, kai ko kana so kai raka'a biyu nan, kana farawa sai da ta da iqama, kai baka ida ba kuma ta da iqama. Me yafi falala, ka ida wannan raka'a biyu ko ka yanke ka ka bi liman?
To wannan ma sabanin malamai ne akai. A wajen Imam Malik, in ka fara aikin ibada ka ƙara shi. In mutum ya fara aikin alkhairi kada ya yanke, saboda ya kafa hujja da nasin aya, wala tubtilu a'malakum, kar ku bata ayyukanku. Idan mutum na aikin alkhairi ya fara, kada ya yanke. Wasu malamai suna ganin cewa ai idan ka fara nafila ta tahiyatul masjid, sannan mai gurin ya zo, aka ce idan mai guri ya zo, to taka ta tashi daga aiki. Suka ce nafila nan ta tashi daga aiki, ba a maganar ta ma. Suka ba hujja idan uqimatis sala fala salata illa maktuba. Wasu malamai suna da'afa wannan hadisi, wasu malamai kuma suna inganta shi. To amma kalu mafi inganci, mutum ya gaggawa, ya yi sauri khafifatain. Kuma da mutumin nan da ke sallan nan, a ce yana zuwa masallacin unguwarsu ne, ya sani, ya san lokacin ake tayarwa, ko ya hango liman ya taho, to sai ya gaggawa. Shi in case mutum ya gaggawa ya amfani da abubuwa guda biyu, ka je tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko tsuntsaye uku da dutse ɗaya, shine falala akan mutum ya samu dutse ɗaya tsuntsu ɗaya. To kullum aikin alkhairi mutum ya nan kaya fi. Sannan kuma mutum ya fara ya katse ta ruguje, me ya dace yi? Ya sauri ya kammala, ko kuma ya ƙi har sai liman ya zo ya fara sallah, sannan in ya gama daga baya zai gyara abin da zai gyara, sai gyara, musamman idan raka ta alfajir ce. Amma ita tahiyatul masjid ba a maimaita ta, ko tahiyatul masjid daga masallaci take, To idan mutum ya zo kawai bai sallah ba, yana zuwa liman ya kabbara Allahu akbar, in ya sallame bai tashi ah zan ramo me tahiyatul masjid ba, a wani sallah ita ce a madadin tahiyatul masjid din insha Allah. Ina fata na dan ba da shi insha Allah. Barakallahu fik. Na'am.
Malam, game da tambayar da ya yi, in ya kasance kamar ranar Juma'a ce, mutum ya shigo kusan tare da liman haka, liman ya hau kan mimbari da ladan ya fara kiran sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai yi wannan raka'o'in nan guda biyu ko kuma zai tsaya sai ladan ya gama kiran sallah saboda ranar Juma'a ce?
Na'am. Malai yake magana cewa ran Juma'a idan mutum ya zo masallaci yana zuwa liman ya hau, na farko ya makara, ya zama late koma kenan. Sannan na biyu ba zai zauna ba saboda hakkin masallaci, to zai tsaya a tsaye har sai ladan ya kira sallah, sannan ya yi addu'a, sannan ya ci gaba da abinsa. Wannan shine ƙarfin fi inganci. To amma idan ya ce shin zai sallasa ba sai ya amsa ba, wasu malamai suka ga makaruhi ne, makaruhi ne. Amma ƙauli mafi inganci ba a ce masa zai samu zunubi ba. Idan ya zo ba a taɓa cewa idan ka zo kana liman ladan na kiran sallah ba kai sallah raka'a guda biyu kai zunubi ba, inda aka faɗa. To amma dan ka samu wannan ladan, lada guda biyu, ko da yaushe mutum na dabara da suka ce shi dan mumini very clever, very smart. Yadda mutum yake zama very smart a duniya wajen samun duniya, to ya zama very smart a samun aljanna da tara ladansa jaka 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 jaka. To wannan shine mai wayo. Ya Allah ka ba mu irin wannan wayan insha Allah. Ina fata akan wannan. Barakallahu fi.
Wannan wani lokaci mutum za ga ya tashi da daddare haka ko ya makara haka, yana cikin sallah sai ya ji kawai ladan yana as-salatu, shi kuma bai wuturi ba.
Na.
Wannan wuturin ya kuce masa kenan ko kuwa zai shi ma zai ya gama kiran sallah zai wuturin sa kafin ya ladan ya
Na malai yake magana akan mutumin da ya saba yin wuturi sai ya makara, bai tashi ba sai da faɗin asatu khairu minan nawm, lokacin wuturi ya tafi. Wannan za mu zo magana sa akan a nan gaba insha Allah. To amma dai abin da malamai suka faɗa, idan muka ɗauki wuturi cewa hukuncinsa wajibi ne ko kuma mai ƙasa ƙasa sunna mu'akkada, an sallan ya kasance baya barinsa, inda aka ce ya bari sai a Muzdalifa. To lallai mutum idan ya zo wannan me ya kamata yi? Ga harka fajr sun haɗu, wanne zai fara gabatarwa? Wani suka ce ya gabatar da wuturi sannan ya gabatar da raka'atai alfajr kafin ta masallaci. Suka kafa hujja da hadisin sallam yake cewa man nama ala salatin aw nasiha, duk mutumin da ya bacci game da sallah ko ya manta, thumma zakaraha, sannan tana ta falusalliha haythu zakara, ya sallace ta a lokacin da ya tuna. To mutum ya yi bacci ya makara bai yi wuturi ba sai ta so a makare, me ya kamata yi? Ya sallaci wuturi a lokacin. Ya zaka ce to lallai fara yin wuturi, amma talaka alfajiri bai makara ba, to da mun sai alfajiri ake to ake yi, to ya fara wuturi sannan da alfajiri sannan kuma ya tafi ya salla asuba insha Allah. Wallahu a'lam. Na'am.
A mutum ne ya zo zai sallar la'asar, bayan ya yi niyya ya yi kabbara harama, ya ma shiga cikin sallar sai ya tuna cewa bai yi azahar ba. Shin wannan sallar zai koma ya sake kabbarar harama ne a mai da ita a matsayin azahar, ko kuma zai ɗora ya ci gaba da yin ta a haka?
Wannan daidai yake da mutumin da zai tafi Abuja, sai da ya je ya fara kallon Zuma Rock ɗin nan, sai tana ashe ya manta jaka kuɗin a Kano. Shin zai ci gaba ne ya tafi Abujan ba kuɗin ko zai dawo? To wannan na sallah zai karasa ya je babu kuɗin shi. Allah kiyaye. To wannan rayuwa ce take jawowa mutum ya manta bai sallah azhar ba, amma dai mutum ya tuna da wailul musallin, wutar jahannama wani guri ne da Allah ya yi wa shi specific musamman ga mutumin da wailul musallin wanda suke sallah an salati musahu ba sa kula da sallah. Hadari ne babba, zan yi sallar la'asar sai na kabbara in tuno ashe ban yi azhar ba, me nake? Na'am, rikicin duniya zai iya haɗawa, rikicin da muke ciki, tashin hankali, musibu, talauci, rashin kwanciyar hankali zai iya kawowa. To amma dai mutum da ya dage ya zama lallai baya wasa da sallarsa, lokacin sallah yana yi mutum ya yi sauke na wanda Allah ba shi. To amma idan mutum Allah ya jarabe shi ya samu kansa a wannan yanayi, to sai ya karasa wannan sallar wanda ya fara.
Ya ƙarasa la'asar ɗin, sannan kuma sai ya tashi sai kawo azhar insha Allah. Wallahu a'lam. Allah kiyaye. To na kai na ƙarshe. Na.
Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yi wa junansu jaje.
Suna me?
Suna yi wa junansu jaje ga wanda bai samu kabbara harama ba.
Na.
To kamar tambayar da malam ya a nan yake cewa idan mutum ya zo liman zai tada sallah kuma sai shiga nafila. Gani ai kabbarar wannan na sallar nafila ta fi akan wannan sallar farilla, sallar farillar da zai yi ta fi akan sallar nafila.
Wato kabar harama ta ma fi kila nafilan ba.
Eh, akan To malam, kuma ka ce a wani lokacin in za a iya zai mutum zai iya yi ya gaggauta ya idar. To wanne ya fi falala akan kawai ya sallame ko kuma ya gaggauta?
Shi sa ne ban faɗi ra'ayina ba, na ga muku saɓanin malamai ne akai. Wasu malaman suna ganin cewa mutum ya gaggauta ya fara ya ƙara shi, kamar Imam Malik yana ganin bai kamata ka fara aiki ka yanke ba, saboda babu inda aka ce in ka fara aiki ka yanke, ko akwai? To haka bai kamata mutum ya amfani da ra'ayin kansa ba. Mutum ya fara azumi, ya zo ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 zai ce ya fasa. Wannan akwai ganganci. To inda ba lalura ba ce, mun faɗi lalura a nan, alga misali mutum ya fara sallah sai ga yaro zai faɗa rijiya, kan ya taro shi ya riƙe shi akwai aiki da yawa. To haka mutum zai yanke sallarsa, ko tsoho zai faɗa rijiya, ko yaro zai faɗa cikin wuta. To haka wannan aikin mutum zai iya yanke sallarsa, amma in banda wannan bai halitta mutum ya yanke sallarsa ba. Na'am, sahabbai sun kasance suna wato yi wa jaje ga mutumin da ya makara. An samu daga cikin magabata na akwai mutumin da shekara 40 bai taɓa rasa kabbara farko ba, saboda muhimmancinta. To amma in kasance lalura, mutum ya zo a makare, yana kabbarawa sai ya ji an fara ta da kama, shin yanke sallan ne? Kauli mafi inganci, dan ka samu lada guda biyu, kai gaggawa ka sallame. Kana sallame ya liman ya ce Allahu akbar, ka shiga insha Allah. Kuma sannan kada mu ɗauka cewa mutum ya makara da yawa. Liman ya ce Allahu akbar, sakan ɗaya akwai wanda zai faɗa, sakan biyu akwai wanda zai faɗa, sakan uku akwai wanda zai faɗa, haka. To in ka zo a sakan na biyar ka shiga insha Allah. Ka gane hikimar da nema. Saboda mutum ya fara aikin alkhairi yanke akwai haɗari ƙwarai da gaske. To amma abin da na faɗa, in mutum ya damu da sallar, mutum ya san lokacin sallar, in ka zo ka tsaya insha Allah. Qul qawli hadha wa salamu.